Na'am.
Lafiya Ba gajiya.
Ina gajiya. Kuna lafiya?
Mama kake da suna?
Adam sunana.
Ban ji ba dai.
Eh, Adam sunana.
Haka kuwa ta ce mu. To Adamu, zan so in ji iyayenka su waye su, a ina kuke, me sana'arka, me asalin tushenka.
Na. To, da farko dai su iyaye ba sana. Don kuwa Allah ya musu rasuwa. Sai kuma maganar abin da ya shafi sana'a, da yake yanzu karatu nake yi. Muna sa ran insha Allah idan an kammala karatun za a nemi aikin Allah yadda. Tunda ni a nan dama gaskiya a gidan wani dan uwan babanmu nake, wanda dai suke da alaƙa da shi haka irin ta gari. Ni hasali ma dai gaskiya ba ɗan garin nan ba. Zuwa ne kuma sanadin karatun da zuwa.
Af, aikin banza aikin wofi. Ka ce ma kawai baka da sana'a, in zaune gari banza bai kai ka zo kake hure ya ta kunne.
A'a, ai insha Allah muna sa rai za a samu kyakkyawan sakamako, tun Allah ya ɗauko ina ganin samun aikin ba zai wahala ba. Kuma da yake kafin mu kammala karatun ma akwai dan inda ake dan tura mu makarantu haka dan mu dan je mu riga dan koyar da yara. To wani sa'in a irin nan ma ana samu a dan makale sai a ɗauki mutum kafin ma a kai da aikin. To amma dai wannan din bata samu ba dai insha Allah idan an kammala karatun Allah ya ina da kyakkyawan zaton cewa za a samu aiki.
Kar Allah dakata. Duk ga masu kuɗi a hannu, masu iyaye a raye, masu abin duniya, masu tushe da asali a gari suna zuwa suna dan Allah dan annabi ka fita daga hanyar Saude. Ka ji na gaya maka. Saude ba matar ka bace, ka je gaba ka samu taka daidai kai, amma ka fita daga layinta tun wuri.
Ki haƙuri, ba haka ba ne. In Allah yadda, tunda dai Allah ya sa akwai fahimtar juna tsakanin da ita kuma tana ƙaunata sosai, ni ma kuma inda nake son ta insha Allah ba zan bari ta sha wahala ba. Da zarar an samu yanda ake so zan yi sai na kawo a san yadda za a yi da magana auren insha Allah.
To ai suke son ka ba ni ba. Don haka tunda ba ka da sana'a, wallahi tallahi duk mutumin da bai da sana'a, ni wallahi kaga silifas din can da na gwabe ya fi ka daraja. Ba uwar kowa, to me za a yi da kai? Fakiri irin ka. Takardun boko za a ci, kwalin za a ci da sakamakon, to ba da ni ba. Wallahi ba zai ba, kuma tun wuri ka fita hanyar yarinyar nan su dai. In ba haka ba kuwa za mu sa kafar wando ɗaya ni da kai a garin nan.
Ki haƙuri, akwai abin da nake so in gaya miki, to na san hakan ba zai bani dama ba. In ya so in ta fito ita yanzu sai in mata bayani.
Ina? Ai ba za ta ƙara sauraron ka ba. In dai da yawuna ne ta ba ƙara fita gidan nan ta zance da kai. Sai dai wani ko ba kai ba.
Bari in ta zo makaranta ta yi magana.
To ko zan mata taransu ba tabbas. In ga ta tsiya. In ga ta yi ba a makarantar.
A bar ta ba kuma ba sai ba a kwata insha Allah. Assalamu alaikum.
Ji shi da Allah. Sannan zallar da shi wani ya ba shi da aikin yi ya zo yana son wannan san ka daɗe yarinyar tubarkan nan. Sai kowa kin wanda ya rasa.
Amina, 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 dan Allah ki taimaka mu. Kin ga matsalar da nake ciki ba wanda zai iya fitar da ni in ba Allah ba. To so nake ke ki min wannan aikin a matsayin ki na mace. Kin san kuna faɗa wata kalma kuna cewa wai ciwon ya mace na ya mace ne ko? To kin ga abin da nake ciki, idan kika je gidan Saudatu zaki ga yana ita ma tana cikin irin matsalar da nake ciki. Kin yanzu ko abinci ba na iya ci. Ina cikin garari. Yarinyar nan so nake in aure ta, kuma kin san ba na da wani guri da nake samun nutsuwa da kwanciyar hankali sama da gurinta. Ita ce kaɗai masoyiyata a rayuwata. Yau gashi mahaifiyarta ta zo ta kama mana sharuɗa, kuma ba wani abu ba ne dan na san kawai dan ba ni da shi, saboda kawai tana gaina a matsayin da makaranta. Dan Allah abin da nake so da ke yanzu, ina so zan nuna miki gidansu daga nan zuwa yamma zuwa gobe. Ki taimake ni ki samu ki je ki samu mahaifiyar nan tata, ki dan nuna mata dai abubuwan dai da suka kamata. Idan ma biki samu mahaifiyar ba, ni kin ga in ma kin ga ba za a samu daidaito a nan ba, ƙyale ma mahaifiyar, sami ita ni Saudatun ki magana da ita ta san halin da muke ciki. Dan Allah a taimaka mu. Kin ga yanzu ta hana ma kwata-kwata mu riƙa waya da ita, ba wata dama da muke iya magana. To koya na buga waya na tabbatar an san ni ne za a iya samun damuwa. Ki ba ta lambar wayarki.
Ku dinga abin nan in yi so alaba shi ko da a waiki ne sai mu dinga tattauna da ita.
Kin ga na zo in ba Umma haƙuri ne akan magana auren nan. Wallahi Aliyu ya fita hankalin shi wallahi.
Wallahi na ji daɗin zuwanki. Mutane da yawa sun ba Umma shawara amma ta ƙi ta fahimta.
Ga kuma maganar makarantar nan kawai fa da yake gaban shi, da ya gama makarantar nan komai zai zama wannan, da sai ta bari ma ko an gama ko ya gama makarantar sai a yi auren.
Kuma wallahi kin san Adamu ba ruwan shi, haka ma fa yana da ƙoƙari ko kun sani. Yana ƙoƙarin kyautata min iya ƙoƙarin sai yana da zuciya. Amma Umma ta ƙi ta gane wallahi, abin yana damuna. Kin ga hatta waya fa da zan neme shi ko ya neme shi wallahi gaba ɗaya ta karɓe ta hana ni duk wani kafa da zan samu in ji labarin shi ta bi ta toshe.
Kin ga zan baki lambar waya ta in so sai ki riƙa kira na san in ka haɗa da shi.
Na gode wallahi.
To munafukan Allah ta'ala, sai kika shiga gaban girma da arziki ke gaishe ni. Ashe zancen wannan bakin fakirin kika zo ki mun a gida? To ba za ba na son Adamu, ba na son me zan Adamu. Na kin ji na gaya miki. Saboda tsawon munafurci kin sulalo za ki bata lamba ku rinka waya, to wayoyin na kama duk karɓe su zan yi. Bari ki jin gaya miki, munafukar banza munafukar wofi. Ta ki fice ki bar min gida.
Allah kiyaye, na gode.
Ke kuma idan na sake jin wata kawa ta zo gidan nan da zancen Adamu, ni da ke a cikin gidan nan. Tunda ba ki da zuciya ba ki da mutunci. Yawa alaikum salam hanne.
Assalamu alaikum.
Mama ga shi nan ya zo.
Yawwa a zo. Ai da abin da za a gaban ki za a yi ga guri nan. Ke ba shaida ce.
Ina wuni?
A kai da ka ni ba gaisuwar ka nake buƙata ba. Abin da ya sa nace ta zama shaida saboda ai komai a gabanta. Na fuskanci kai nacin ka yafi na kowa, an maye ne kai ka kama mutum ba za ka sake ba sai ka cinye. Saboda ka cika naci. Na kore ka a ƙofar gidan nan. Ka turo wata algunguma ta zo gidan nan na mata kashedi, to ba ku yadda ba. To bari ka jin gaya maka, ba kai ba Saude, ke shaida ce, kuma in kika gan shi da shi da Saude ba ki zo kika gaya min ba, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ha yaushe za a kawo min wanda mai jiran sai kwali ya yi kyau ba a gidan nan ba.
Dan Allah alfarma da nake roƙa, idan wani laifi ne miki babba da ya sa abin nan ya dame ki har nake samun wannan matsala a gidan nan, ke ma uwata ce, dan Allah ki gaya min sai in gyara insha Allah, kuma irin riga ya zo ya wuce.
Ka gani babu abin da kamar ni da talaka ne kawai ba jituwa. Haka Allah yi ni da talauci ba ma haɗa inuwa ɗaya. Ga masu kuɗin masu daraja a gari inda za a dandala arziki, sannan kuma a abin nan yaushe ka fita daga hanyarta. Je can ka nemi daidai kai. Kin ji na gaya miki. In kika gan shi da ita baki zo kika gaya min ba, ni da ke ne.
Shikenan.
Haihuwa shikenan din. A ina za ta fito? Kawai wannan akwai da rabin naci ta fito? Caɓɗi. Lallai ba.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi na dama. Rana dubu.
Kai ne ya haka?
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Wai mutum ne nake abin nan, tana nan kuwa?
Eh, tana ciki. Da na fita dai na barta a gida kuma na san har yanzu ma tana nan.
Yawwa, to don Allah taimaka min. Ki dan min hanya in samu inganta. Tun Safe nake kiranta a waya na kasa manta, ban san me ya faru ba. Ina ta kira, ina ta kira, da na tsorata sosai. To kuma dai daga baya sai dai na ji wayar ba ta shiga.
Gaskiya ne, tun jiya wayar ba caji, amma bari in duba maka in gani. Sai dai Adam, ina jin maka tsoro idan mama ta dawo ta tadda kai a nan. Ka san za ta ci maka mutunci.
A hannu ke ta wulaƙanci ki, ni buƙata ta in samu in ga Saude kwaso ɗaya. Ki kira min ita minti ɗaya, idan na ganta hankali na zai kwanta. Bari ga miki abin da baki sani ba. Kin ga gidan nan naku tun daga farkon layin nan zuwa nan ina dusuwa bulan gidanku kaɗai idan na gani ji nake raina ya fari, ina farin ciki, ji nake kamar na ganta. Ballantana kuma a ce na ganta minti ɗaya, an yi shi kenan ban da matsala. In na ganta duk wani wulaƙanci da za a min zan haɗiye shi ba matsala, in na haɗiye na fita na amayar da shi can wani gurin daban. Ki dai taimaka min yanzu dai bata.
Mama bata na yanzu.
To gaya mata ai da ta ji ne wuf za ta yi waje ita ma. Ta zo koya in ganta ne dai. Taimaka min.
Yaya? Yaya Saude? Taso, taso, taso ki ji labari. Fito mana, albishirinki.
Na fara bacci wallahi.
Albishirinki ke ne.
Goro mene?
Me ba to baki ban ba ai.
Na ba ki cin gurin da ke so.
Shikenan, Adam yana waje yana jiran ki.
Ki da gaske kike?
Yana waje. Ina tahowa na gan shi, yana ta neman wanda zai turo. Ina zuwa sai na gan shi, shine ya ce min in kira ki.
Au? Dan ana ce? Kuma zuwa kai?
Sanda zuwa.
Ba sai na ce ba ka sake ganin ka a nan layin ba? Kai wani irin maye ne? Na gaya maka ba kai ba gidan nan, ba kai ba layin unguwan nan. Amma sai da kada saboda na cin tsiya da jaraba?
Ina wuni?
Ba wani ina uni. To da na ɗauka in kunne ya ji, jiki ya tsira. To tun da dai baka yarda da haka ba zan ɗau mataki a kanka. In ka ki ji ai ba za ka ki gani ba. Na ce ka ce mutanen farko? Maye kurin?
Bari in je in gaishe.
Amma yaya? In Allah yaya kake daɗe, kin san yanzu idan mama ta dawo ta ganki faɗa za ta yi.
Ba komai, kin ji, ba komai.
Ni dai faɗanta nake gudu.
Kai ki damu.
Sai kin dawo.
To zan yi maganin abu. Yawwa, assalamu alaikum. Munafuka, da ina za ki? Ƙarya kike yi, munafuka. Yanzu nan na ga wannan ɗan ɗana can a ƙofar gida. Oh, dama in bana nan na fita waya kike mishi ko? Ya zo ya same ki.
Umma, ni fa ma kusan ya zo, to ban ɗaki zai sauka.
Yi min shiru mara zuciya. Kin ɗauko mana shi ne gaba gaba so kike yi kin liga mana shi a cikin gidan nan. To hawa ne ki ta kiyaye raba ta. Wallahi kin ji na gaya miki. Ban ɗaki shiga na ciki, ciki ma ai da ban ɗaki. Tunda abin naku da rashin mutunci da zan ɗau mataki dukan ku akan ku. Haka kawai? Don munafurci wato ya su daɗokin mai waya za ku haɗu ko? Za a bar mun abincin ya ƙone.
Inspector.
Yes, sir.
Kana jina da kyau?
Yes, sir.
To wannan shine ƙarshe na sa baki da zan ƙara yi akan irin waɗannan laifuka da kake. Aikin ɗan sanda ba aiki ne na irin kamar aiki na 'yan daba ba, ko kuma ka riƙa amfani da kakinka kana cin mutuncin mutane. Nutsuwa ya kamata ka yi, ka kula ka san me kake yi. Ba zan ƙara sa baki ba akan duk irin wannan tafka-tafka da kake yi. A nan gaba duk abin da ka kwaso kai za ka girbe shi kai kaɗai. Domin na gaji da taimaka maka, kuma da wani DPO ka samu wallahi da ya taimaka maka, tunda kakin kake so ka rabu da shi da ka rabu da shi. Don haka ka kiyaye.
Yes, sir.
Duk abin da ka ƙara ɗaukowa akan ka zai ƙare kai kaɗai. Ba kai kaɗai ne ɗan sanda ba. Na gaya maka.
Thank you, sir.
Wai haka da ƙoƙari ne.
Wato gaskiya lakcarorin nan ba sai mana adalci ko kaɗan wallahi. Ya sa a yi saboda Allah da Annabi, saboda rashin tausayi a ƙirƙiri wata text jibi-jibin nan kuma ba a garin nan ba.
Ni fa da tunani na fa nan ne dan yi squatting a hostel dan kwana 2 zuwa 3, sannan tafi gida dan samo subsidy ko yaya ne. To amma na gano hakan ma ba za ta yi ba. Duk harkar ta bi ta rikici. Saboda ba tsaro ko kaɗan wallahi.
Ni ba jin ku kawai nake. Saboda kukan daɗi kuke. Ku 'yan gari ne. Kuma kuna da iyaye. Kun ga kenan ku kuna ma da inda za ku iya zuwa ku ma yi rancen. Kuma za a iya tallafa muku. Ni kuwa fa wa zai bani? Ba iyaye, ba uwa, ba uba. Karatun kawai muke fata Allah ya sa ni ko za a dace a nan gaba. Ba ni da inda zan samu fita tunda abinci gashi sai kun taimake ni. Ina na ga inda zan samu kuɗin mota, balantana abin da zai biyo baya in an yi tafiyar nan. Wadda take taimakon nawa gashi ta tabbata tunda ni talaka ne har ba ni da ita. An kai ta inda ake ganin nan ne ya fi dacewa da ita. To ya zan yi?
Adam kenan. Ai kowa gatansa Allah. Kuma muka dogara da Allah ya isan mana.
Sosai kuwa.
Ni wato abin da nake ma yin tunani ga wayannan lakcarorin ko. Na gano cewar saboda suna ganin cewar a cikin kankanin lokaci da ƙuruciyarmu za mu yi digiri mu gama za mu kamo su. Ina ganin fa shine fa tunaninsu.
An zo wajen. Shine. Ya za a yi da ƙunguma ƙunguman shekarunsu su je su gama, kai kuma kana ɗan ƙananan shekaru ka zo ka faɗa ka faɗa da ka faɗa da su.
Allah ya samu dace.
Amin na bi rahmatu, wato ina jin Ina jin furan nonon nan, ina jin tatsar yau ne.
Damo masa ko? Ke ni shakura.
Hello? Okay. Ya kake? Wallahi ka gani ina nan kan layi, na kasa na tsare. Ina buga sabga ba. Wallahi tallahi. Muna nan muna kallon duniya, duniya ta gan mu. Ina nan kan layi wallahi. Wallahi akan layi ne. To ya batun wata yarinyar ne? Allah mutumi na? Kai! Ai ni ma na so da sha wata basilla wallahi. To ya za mu haɗu ne? To shikenan, ni dai ina nan kan layi na kasa nan. Wallahi tallahi. Ya haka?
Kai ɗan gidan uban waye da zaka zo ka ga mota ha kawai ka zo ka hau kana wani waya?
To saboda hukuma ce kai sai ka je honi haka ake yi?
Ni kake gaya haka? Ni kake gaya haka? Eh? Kana hauka ne?
Kamar ya?
Kana hauka ne?
To me ya maka? Mun ce saboda na hawa mota. A kawai gaskiya ba inda zai, gaskiya ba inda zai.
Come here, come here. Zaka ja da ni?
Gaskiya ba.
Sai na koya maka hankali tunda kai baka da hankali. Ka ji na gaya maka.
From here, you lazy woman. Look at. Where are you?
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu.
Wallahi na ji daɗin zuwanki. Ina cikin matsalar da ba kya tunani. Na rasa inda zan saka rayuwata. A ce kana tare da miji, duk wani abu da kai ba za ka yi ka burge shi ba ko ya yaba wani abu. Ba ma lokacin fa da zan zauna a ce yau gashi na yi kwalliya zauna ina fira da shi, babu wannan time ɗin. Fuskan shi a ɗaure yake, ba fara'a ba komai.
Hakuri zaki Saudat, saboda kaddara ta riga fata. Kawai ke da ki ci gaba da yin addu'a.
Kin riga ke san komai Zakiya. Dole a kai min na aure mutumin nan. Amma wallahi tallahi ba na son shi ne ko kaɗan. Kuma gashi ma ni yanzu ina ta kiran wayar Adam. Amma wayan shi ya ƙi shiga. Dan Allah ki san yadda zaki ki nemo min lambar wayarsa.
In samu miki lambar Adamu? Ban magana. So kike ki ja min matsala da ni da iyayena? Mijin ki zo yi mana rashin mutunci? Gaskiya ki haƙuri, ki rufa min asiri.
Ki haƙuri. Wallahi haka ma ba za ta faru ban Allah ya yarda. Kuma in kin ga ya gano wani abu sakaci na ne. Ba ma ya kula da wayata, baya kai hankalin shi gurin. Ba zai sani ban Allah da dan Allah ki taimaka mu.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi na dama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi na dama.
Hello Saudat. Eh, mun yi magana da Adam, dan yanzu ma haka muna tare da shi. Kin ga tsaya, na ji zan baki shi, amma ki tsaya ki ji abin da ya faɗa.
Rana dubu.
Gaskiya ya ce na tsoron ya ɗauki namban waya ce ya bani na kawo miki, saboda idan mijinki ya ga namban wayarsa a cikin wayarki, za a iya samun matsala. A'a, bari ki ji daga bakin shi.
Rana dubu, rana dubu ta rana ɗaya ke sa shi na dama.
Musamman.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi na dama.
Assalamu alaikum. Na san kina cikin wani hali, kina kuma cikin damuwa. Amma ina tsoron baki lambar wayata ne, saboda ina jin tsoron halin mijinki. Amma ina so ki sani irin halin da yake ciki. Ni ma na shige shi. Ba yanda zan yi ne kawai. Dan Allah ki daina kuka. Ba zan so hakan ba.
Rana dubu.
Shikenan. Zan ba da ke lambar sai ta turo miki.
Ke da wa kike waya?
Adam, me ya faru na ga ka razana haka?
Ƙarar muryar mijinta na ji da ƙarfi. Yana tsawa shi sa na katse wayar.
Kana nufin Inspector Garba?
Na ce da wa kike waya? Ke da wa kike waya ne?
Zakiya ce fa. Wallahi Zakiya ce, ba ƙarya na gaya maka ba.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama.
Manuel.
Rana dubu ta ɓarawo.
Hello Saudat. Ya muna waya da ke ɗazu kuma na jikin kaɗin.
Ita ma ta kashe ku?
Ina ganin fa wannan mijin nan nata Inspector Garba shine kuma kira. Ka san shi akwai son bin kwakwafin abu saboda ya gano abin da ke tafiya.
Zakiya. Ina jin tsoron wani abu. Anya kuwa zan yadda a ba da lambar wayan nan tawa?
Ni ma dai zuciyata ta fara raba ɗayan biyu.
Waye kira?
Ban san lambar ba.
Kawo wayar mu. Waye kira wannan lambar yanzu?
Baba Jummai ce.
To, Baba Jummai? Ina wuni?
Alhamdulillah.
Ina gajiya. Eh, ba kati ne? To shi kenan za a kira. Za a sa katin ma in Allah yadda.
To.
To, bari ta kira ki. Kira ta yanzu.
Hello?
Hello, Baba Jummai. Ina gajiya.
Lafiya galau, lafiya alhamdulillah.
Lafiya lau, lafiya ƙalau. Ayya, wayan maƙota kika ara a ciki. To bari in kira ki da layin. Amma za a sani ki.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi na dama.
Halo Adam.
Kin ga yanzu fa haka da ni da abokaina muna kan titi za ma mu bar garin. Za mu je za mu yi jaraba, wani malami ne ce mu je test kuma ba a Kano ba.
Ah, ka biyo mana sai in ba kuɗin mota ka ƙara.
Ta ya za ki iya bani guziri bayan kina gidanki? Kawai wannan ya riga ya wuce, wani abu ne na baya kawai, an riga an gama da wannan, mu zuba shafin kawai.
Babu kuma yayi tafiya ai. Ɗazun nan na raka shi ya tafi.
Yanzu ba matsala.
Babu komai, ina da spare key.
To shikenan. Zan zo kawai dai, da na zo kawai zan wuce saboda sauri muke yi.
To ba komai.
Ba komai, zan zo.
Sai ka ƙara su.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi
Na za ka ce, ka san fa sauri muke yi.
To wai kai me kake nufi ne?
Abin da nake so ku fahimta, kun ga yanzu tsayawar mu a gurin nan, wanda muke jira fa yanzu alfarma ba za mu roƙa, kuɗin motar nan ba mu da shi. To yanzu an kira ni an ce za a bani guzuri. In an bani kuɗin nan gaba ɗaya da mu da kuɗi zai mana amfani. Ka gani? Zai mana amfani abu idan mun je ba mu da kuɗin mota yanzu, in mun je ya za mu mu dawo? Sannan abincin da za mu ci da sauran abubuwa ba mu sanya abin da zai kasance ba, tafiya ce za mu in muka karɓo zai mana amfani. Shine nake so ku bani ko da minti 2 ne in je in karɓo mana abin da za mu tafi.
Kaga. In dai zai bata mana lokaci mu mu kama hanya mai tafiya mu. Ai mi kan mutum ba ta wuce tsawon hannunsa, mi amfani da iya abin da muke da shi na hannunmu.
To me na ɓata lokaci a ciki?
Ina ganin kaga ko mu je tare gaba.
Yauwa kawai.
A'a, ya za mu je gidan mutane mu cika musu guri ba mu sanya wa yanayin su yake ba. Akwai matsala, ku bar ni in je ɗan da ƴan mintuna kaɗan, ba me na ɓata lokaci a ciki. In yin karɓo kawai zo mu tafi. Ku bani dama.
Kawo jaka. Dan Allah kar ka daɗe.
Ku jira ni an mun kwatance gidan ba ni zan sauri in je na abin nan. Sai na dawo.
Ɗaya ke sa shi na dama.
To yanzu mu a nan za mu zauna kenan.
Ya zami? Za mu tsaya.
Allah karama mu da talauci.
Ba yawa. Sai ka ƙara ko ruwa ka sha a hanya.
Saudat, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Ka girmi godiya a gurina.